Ya rage shine gaskiya. Shi yasa da Allah ku daina damuwa. Za ka ga wasu ana faɗa wai Kiristoci suna murna, Musulmi suna ta saɓani a tsakaninsu, ana ta raddi. Wannan saɓanin da ake is not totally unhealthy, is not totally unhealthy. Ba wani abu ne da za a zo a ce Musulunci ya cika rikici, ba haka ba ne. Wannan rikicin da ake, abin da yake na matsala a cikinsa shine yinsa ba tare da ladabi ba, da zage-zagen nan ko da cin mutuncin nan. Da za a tsabtace wannan, wannan shine unhealthy abin da ke cikinsa. Da za a cire wannan a yi shi da ilimi, wannan wani abu ne da fatansa ma ake yi. Ai ta gogayya ta ilimi, intellectual discussion, kowa ya kawo dalilinsa da maganganun malamai. Yauwa, malam wane ya ce kaza, malam wane ya ce kaza, masu rubutu su yi, masu magana su yi. Kuma sai da matsalar ita ce ba mu da hannun da zai tsare waɗanda ba su yi karatun ba da kutsa baki a ciki. Wannan ita ce babbar matsala. Yauwa, saboda kowa da shi da wayarsa ne, kuma da shi da abokansa da zamansa da maganganun da zai faɗa. Amma ba don haka ba, ba abu ne da za a tada hankali da yawa a kansa ba. I'm not encouraging a yi ta saɓani da zage-zage, amma abin da nake faɗa shi ne shi tattaunawa ta ilimi ko a Facebook ɗin da mutane suke ta bi, in mutum mai hankali ne fa'ida zai samu mai yawa. Kullum abin da ɗaliban ilimi suke fito da shi sakamakon kurakuran wasu, ko ba haka ba ne? Yawwa, in wani ya zauna ya maka wani rubutu mai kyau, sai ka ji an gama da matsalar, kuma sai ka fahimce ta yadda ya kamata. Ka ƙaru ko baka ƙaru ba? So it's not unhealthy, amma da za a yi shi da ladabi, ko da za a yi shi da ladabi. Amma akwai masu manufofin rikitawar, su kuma suna nan suna yi wa wanda suke wa aiki aiki. Yawwa, suna son kullum mu bayyana a matsayin muna ta faɗa da juna, muna ta rikici. Wallahi kun ga duk rikicin nan, inda wani abu ne zai faru kuma tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, to haka za mu rankaɗa mu zama gefe guda, ko ba haka ba ne? Ba wai fatan ake a raba a ta rikici tsakanin musulmi da ba musulmi ba, tsakanin musulmi da kansu. A amma kallon abin da cewa wani abu ne da zai, duk da hakika saboda wannan social media ya ƙara lalata mana al'amura, ana cikin shiri ma sai wani ya bullo da wani zancen da zai ɓata abu. Wannan dai kar ya ɓata mana karatunmu da siyaƙinsa. Mu dawo kan taƙiyidin nan ko da am da khas da kuma mutlaq da muƙayyad da muke zance. Fata na dai don Allah, mu dai waɗanda nake da ikon in gaya muku ku ji shine waɗanda muke tare, don Allah ku daina shiga cikin rikici. An fahimta? Yawwa, duk abubuwan da ake a Facebook nan, duk abin da ka san ba amfani ne da shi ba, kar ka faɗa, kar a ji ka kana cikin ɗalibai na sunna wanda suke da alaƙa da ilimi da karatu da halattar wurin karatu, a ganka kana zage-zage a Facebook a cikin lamarin addini. Don Allah kar ku yi. Wanda duk zan ba shi shawara ya karɓa, don Allah ya daina. Ban ce don ni ba, ko don wane ce? Don Allah a daina. Ka tsaya kai karatu. Eh, ka tsaya kai karatu. Akwai wasu kuma zaka ji suna maganar ai duk wannan zantattuka da ake yi ba zai sa a daina kaza ba, a daina kaza. Duk abin da za ka yi sai an ci gaba da yin kaza. Dama ai ba wannan ba ne. Wannan wata nazara ce kuma ita ma karkatacciya da wasu suke so su kawo, a bar mutane su yi ta yin abu. A'a, malamai a madadin annabawa suke a cikin al'umma. Dole ne a faɗi waɗannan abubuwan cewa abu kaza ba daidai ba ne, a tattauna a kansa, a kawo mutane ilimi tsagwaransa daga Ƙur'ani da hadisi.
An gane? Yawwa, amma da Allah a yi da ladabi kuma da ilimi. Kar a shiga cikin abubuwan da za su zama tsokana ne da zagi ne da cin mutunci. Wannan ba a buƙatarsa. Wanda ba shi da abin da zai yi shi ne yake yin irin waɗannan abu. To mu kuma insha Allah, dan Allah, don Allah, kar mu biye musu. Allah ya taimake mu. Yace wa lihada qala al ulama tilka al mutlaqatu yunzaru fi an nusus hal quyyidat am la, ka fahmin am fa innahu yabqa ala umumihi. Kaman fahimta ce general, wato mai umumi tana nan akan umuminta hatta yarida mukhassisin, yawwa, hatta yarida mukhassisin, har sai abin da zai taksisin wannan am din ya zo. Ka fahmin mutlaq fa innahu yabqa ala itlaqihi. Hakanan duk lafazi da yake an sake shi ba tare da kaidi ba, to shi ma yana nan akan wato binnan halinsa na zama sakakke ba kaidi, har sai an hatta yarida ma yuqayyiduhu, sai an samu abin da zai daure shi a gane ma'anarsa. Fa nazarna fil qur'ani, sai ce to dangane da wannan istighatha sai muka shiga alqur'ani, sai muka duba. Fa wajadna, sai muka samu annar rabba, cewa Allah ta'ala zakara lana, ya ambata mana ma hasala li nabiyyihi Musa, abinda ya faru ga annabinsa Musa alaihi salatu wassalam, bi qawlihi, da faɗinsa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Sai wannan da yake daga ƙabilarsa, shi Annabi Musa, damirin na Annabi Musa ne, an gane? Yawwa. Amma allazi din shi wannan ismu mausul, an gane? Shi kuma yana koma ne zuwa ga shi wancan mutumi, shi wannan ɗan ƙabilar Annabi Musa. Fastaghatha Musa, abinda ake nufi kenan, sai ya nemi agajin Annabi Musa. Kaga yanzu wannan lafazi me ya zo? Istighatha. Ko me ma'ana istighatha? Neman agaji, a kawo agaji. Alallazi min aduwwihi, ya nemi taimako akan wancan ɗayan wanda yake daga cikin abokan gaba yake, shine Baqibti. Ana fahimta? Fa'alimna bidalika. To a wannan muka karanta ayar a nutse, sai muka fahimci anna Musa alaihi salam, cewa Annabi Musa alaihi salam, wa huwa nabiyullah, ga shi cewa shi annabin Allah ne, wa kalimullah, kuma Allah ya yi magana da shi. Wa in kana hadha qabla an yuha ilaihi, duk da cewa wannan abun ya auku ne kafin a yi masa wahayi a mai da shi annabi, domin bayan wannan rikicin ne aiko da ya kashe wannan mutumin, a mutanen Misira suka biyo shi, aka sa a kamo shi, da ya gudu ya shiga daji, Allah ta'ala ya kira shi ko ya yi masa magana. To kuma aka bayan maka ya tafi ya samu aure da sauransu da sauransu, sai kuma Allah ta'ala ya kira shi, innaka bil wadi al muqaddasi tuwa fakhla'na alayka, ko innaka bil wadi al muqaddasi tuwa. Allah ta'ala ya yi magana da shi, ya ji maganar Allah ta'ala, kuma Allah ya mai da shi annabi. An fahimta? To shine malaki cewa duk da wannan abun ya faru kafin annabci, fa huwa laysa id qala dhalika bi mushrikin, amma dai a lokacin da ya faɗa ai shi ba mushriki ba ne, ko ba cikin mushrikai. Duk da haka ashirkal akbar ba shirka babba ba, ba mushriki ba ne, shirka babba ba aikin Annabi Musa ba ne. Yawwa, li'anna al-anbiya, to kuji, domin annabawa munazzahuna an shirki al-akbari qabla an-nubuwwati wa ba'daha min babin aula. Su annabawa ya zama Allah ya tsarkake su daga yin shirka kafin annabci da bayan annabci. Babu wani annabi da ya taɓa shirka. An fahimci abu? Tun kafin ya zama annabin ma. To wannan ya zama cewa bayan annabci ai min babi aula. Yawwa, tunda kafin annabci ma baya yi. An gane wannan gurin? Sai ce kama huwa wadihun zahir, kamar yadda yake a bayyane. Fa idan, don haka, Qawluhu, faɗinsa da ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi, dhakara Allahu azza wa jalla al-istighathata. Yanzu a wannan aya kalmar istighatha an yi amfani da ita ko ta zo. Fadalla ala anna, wannan yayi nuni akan cewa hadha an-naw'a min at-talabi, wannan irin neman, wannan irin istighathar, kharijun anil itlaqi, ta fita daga wancan abin da aka hana na idza sa'alta fas'alillah ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ba za mu ɗauko ta Annabi Musa tun da shi annabi ne, annabi kuwa kafin annabci da bayan annabci baya shirka. Don haka kar a ce waccan tun da kafin annabci ne shirka ce. An gane abin? Annabi Musa ba shirka yi ba, shi kai wanda ya kira Annabi Musa ba shirka yi ba, kuma shi bai taimaka masa ya yi shirka ba, don haka babu shirka a zancen. Kuna fahimtar zancen ko ba ku fahimta? Ashe kenan abinda aka hana na istighatha yana nan akan itlaƙinsa da umuminsa, banda wannan surar. Wannan surar menene wannan surar? Wannan yanayin ga mutum ga mutum, ko ƙaidin zai zo mana. In kana kusa da mutum da zai iya baka agaji, za ka faɗi, ya iya tasowa daga keken ɗinkinsa, daga shagonsa, ya tare ya ɗan riƙe maka babur ɗin karka kai ƙasa. Ce malam da Allah yi sauri man zo ka ɗan tare mun babur ɗin nan. In kai haka ka yi shirka? Ba ka yi shirka ba, saboda mutumin gashi, kuma mutumin zai iya, kuma mutumin yana jinka, yana da rai, ba matacce ba ne. An gane abin? Don haka duk abin da malam yake tafiya ya je ya dawo anan shine, ashe kenan wannan maganar a ce za a yi runto a halatta wanda ke cikin kabari ma a nemi agajinsa, to shine ake cewa a jama'a kar a yi haka, a tsaya iya wanda yake da rai yake nan kuma zai iya. Tun daga Annabi Musa, wannan bawan Allah da ya nemi agajinsa, dan Annabi Musa yana kusa ne, ba yana wata unguwa ya kira shi Annabi Musa zo kai min kaza ba. An gane? Da wannan sai a ce menene yana nan a cikin abin da aka hana, tunda ya kira ga'ibi. Kun fahimci wannan zancen? Yawwa. Mu ƙarasa sai ce zakar Allahu listighafata fadalla ala anna hadha an-naw'a min at-talab kharijun 'an al-itlaq, fa huna nanzuru fi bisati hadha al-hal. Nan sai mu duba wannan halin fi hadhihi al-aya, ma'ana tsakiyar wannan zance, fa naqulu sai mu ce hadha talaba al-ghawth min Musa, wannan mutumin ɗan Isra'ila ya nemi al-ghawtha. Me ma'anan ghawth? Dama agaji. Shi yasa sufaye suka tashi suke amfani da wannan lafazi gausi. Kuna ji ana gausi? Me gausi? Gausi ba sinun ba ce, tha ne, gausi asalin kalmar ke. To su abinda suka ba wa abin ma'ana wani abu ne daban ba yadda shari'a take amfani da shi ba. An gane? Yawwa, sufaye suna da wasu waliyai da suka kakkasa su, mafi girman su shine gausi, shine wanda zaka iya neman taimakonsa. In kana son abu ka bar Allah ka roƙe shi, shine gausi, zai ma komai. Ko man motar ka ne ya ƙare, in ka kira shi sai ka ga ya ta cika. Ai haka suke yi. Allah sauƙi. Wannan abun fa shi malamai suke so su hana a cikin al'umma, a koma gun Allah shi kaɗai. Amma sai a yi maka sharri da cewa baka san annabi, maimakon a ce baka san gausi. Ko baka ba, tsakani da Allah. Yanzu me ya shigo da annabi a wannan zancen?
Da sai a ce an ƙi bin gausi, zai mu ce eh, dama Allah bai haɗa mu da gausi ba, annabi bai haɗa mu da gausi ba, ko ba ma son sa, ba ma neman sa, muna da Allah. Yawwa, alhayyu alladhi la yamut, ko yawwa, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Illa huwa nan kuma ya shafi komai da kowa. Da haka mun Allah muke so, kuma a karantarwar manzan Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa sanin Allah. Duk wanda ba wannan ba aka faɗa, ƙarya aka yi mana. An gane wannan? Yawwa. To sai yake cewa talabal ghawtha min Musa wa huwa hayyun, kuri'e, wa huwa hayyun amamahu, shine hadirun kenan, ko? Yawwa, wa qadir. Da haka dama na sai ku riƙe waɗannan kaidin guda uku, ko? Kowa ya riƙe. An yakuna hayyan, hadiran, qadiran. Wannan shine abin da zai halatta maka neman agajin wani wanda za a nemi agajin nasa, an yakuna hayyan wa an yakuna hadiran wa an yakuna qadiran. Ku riƙe? Da mene da mene? Hayyan, hadiran, qadiran. Hayyan, hadiran, qadiran. Ya zama wanda za ka nemi agajinsa mai rai ne, yana kusa da kai, kuma zai iya abin da kake so. Irin yadda ɗan banu Isra'ilan nan ya ga Annabi Musa zai wuce, ya roƙi Annabi Musa ya taimaka masa, kuma ya zo ya agaza masa. Da haka in gobara ta tashi a gidanka misali, amma sata, ba zan ce ka yi ihu ba ko yadda kuke yanzu ho da sauransu. In a shar'ance wannan in bai fita daga ladabi ba, kuma in shi ɗin ne zai sa mutane su kawo maka agaji, ba matsala ba ne. Ya jama'a ga ɓarawo, ya jama'a wuta, gobara, jama'a a kawo agaji. Jama'a kace, kuma jama'an nan suna nan a unguwa suna jinka. An fahimta? Mai ruwa ya kawo, mai kaza ya kawo, wannan ba shirka kai ba. An fahimci wannan abun? Yawwa. Amma in ka ce ga gobara a gidanka, sai ka ce ya shehuwa ne, ya gausi wanda yake makabarta, to nan shirka ta zo. Limadha? Li'annahu laysa hayyan wa laysa hadiran wa laysa qadir. Kun gane zancen? Ku riƙe wannan maganar. Yawwa. An fahimce ta daga ina? Daga waɗannan nassoshin, kuma minal muqayyidati dakhiliya ko kharijiyya da aka samu a cikin nassoshi, wanda dama sanannen abu ne a ilimin usulul fiqh. Ana gane zancen nan? To mai sauri mu karasa. Ko lokacin ya ce ne? Yawwa, yanzu Malam Ismail zai ce lokaci. Ya ce saura minti 5. Ya ce li annahu wa kazahu faqada alaihi, domin kun ga Annabi Musa ya buge shi kuma sai ya mutu. Da baya nan zai iya haka? Yawwa. Au annahu fi mahallil qudrati. Yawwa, ko da ba mu gane cewa zai iya ba, an gane? Ai yana da kan mahal, ko da bai aikata ba kai, amma yana da ƙarfin da zai iya, shine fi mahallil qudrati. Shi wannan na Annabi Musa ya faru ne sai ya sa muka gane cewa qadiru. Amma akwai wanda in an nemi agajin nasa, ko da da ya aikata ba a mutu ba, ko ya dai taimaka ya yi ƙoƙarinsa, an gane abin? Ko ya iya dakatar da faɗan ko bai iya dakatar da faɗan ba, zai iya dai abin da zai iya. Yawwa, shine ma'anan fi mahallil ƙudura ce. Yawwa. Sai ce ai fi hukumil qadir, yana cikin hukuncin mai iko. Yace wa kadhalika annahu yasma'u khitabahu, kuma yana jin maganar wanda ya kira shi din. Fa zahara lana min hadha ad-dalil quyudun, sai kaidoji suka bayyana gare mu daga wannan dalilin. An gane? Ma'ana daga wannan dalilin mun fahimci waɗannan kaidoji. Kaidoji ba ƙa'idoji ba. Yawwa, ƙaidi, ɗauri, ka sa wani abu, ka ɗaure wani abu yadda ba zai zama ya fantsama ya shiga ko'ina ba, shine ma'ana. Ba dai za ku gane ba sai kun yi karatun usulul fiqh.
Yawwa, amma dai ina ta ƙoƙarin in ga kun fahimci me ake nufi. Yace wa kadhalika na'lamu, don haka ta haka nan za mu sani anna sahabata radiyallahu anhu istaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi fi mawadi'a. Akwai abubuwa da yawa da suka faru, sahabbai sukan koma gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yaƙi, idan abu ya rincaɓe sai ka gansu sun komo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ake so na kamala a ɗan adam to akwai a gun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗan adam da ya kai shi kamala da ƙarfi na jiki Allah ya bashi, da ƙarfi na zuciya Allah ya bashi, da imani shine a gaban kowa, da bautawa Allah ya fi kowa, da sanin Allah babu wanda ya kai shi. Ana fahimta? Da haka in rikici ya rikice sai zo wata rana an ji wata ƙara a Madina, sai aka rikice, sahabbai suka fito suka bi hanya su ga menene ya faru. Kawai sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo akan doki, ko siddi babu, ko siddi babu. Sai gashi ya dawo yana cewa lan tura'u, lan tura'u, ku koma an gama, ba abun tsoro, ba abun tsoro. Kun ga shugabanci ya muku maganin duk abin da kuke tsoro. To in rikici ya tashi a tafi neman agaji gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya faru da yawa a gun sahabbai. Kun ga sahabban nan ba sun san ƙarfin nan ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba sun san darajar nan ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun nema a lokacin da yake da rai. Amma da ya rasu yana kwance a kabarinsa, kun ga wani ya taɓa zuwa an shiga rikici ya tafi gunsa, ko tambaya ta rikicin ina za a binne shi ba shi aka tambaya ba, saboda an san baya cikin rayuwar duniya, yana rayuwar barzahu. Saboda su ɗin sun ɗauki darasin da ya ba su, masu hankali ne. An gane abin da aka haka tattaunawa akan wa zai zama shugaba, ba su zo gunsa sun ce warware mana ba, ko ba ba? Inda akwai abin da ya kamata a ce an warware shi a tambayi manzon Allah ya ba da amsa, ba abin da ya kai wannan. Ko da sai a zo kabarin sa ce ya Rasulullahi, wai wa za mu sa shugaba ne? Abubakar ne ko waye? Wa za a sa? Da shi kenan sai ya faɗa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya rasu ya zama laisa hayyan wa laisa hadiran wa laisa qadiran. Don haka kar ka ɗaga hannunka ka roƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya baka ɗa ko ya baka arziki ko ya baka ruwan sama. Wa za ka roƙa? Allah. Ba saboda annabi ba shi da daraja ba, a'a, saboda Allah ya hana haka, annabi ya hana haka. In ka tashi roƙon ruwa sai ka roƙi Allah, shine alhayyul ladhi la yamut. In ka tashi roƙon ɗa da arziki da fita daga fitina da tashin hankali, gun uwa zaka? Allah. Idan Allah mai laifi a wannan abu, to shine fa ake kira wahabiyar, ake zagi, ake cin mutunci, saboda kawai ana so a yi amfani da sunan annabin ne don a baiwa wasu wanda ba annabin ba damar a ba su matsayin annabin ma a wuce annabin, kamar yadda muka gani a aikace suna aikatawa. To kuma insha Allah la yatimmu lahum dhalika bi idnillah, fa dinullahi qa'im. Yawa rikici da surutu da zagi, ku ta haƙuri, za a yi ta yinsa, amma mu tsaya akan wannan littafin, mu tsaya akan hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya akan hanyar su Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, mu gangaro su Imam Maliku, Shafi'i. Wannan abin da suke kai shine addinin musulunci. Duk abin da ya zo baƙo daga baya aka cuso shi, ba ruwanmu da shi. An fahimci wannan abin insha Allah. To mu samu gurin tsayawa tunda an nuna lokaci. Yace wa idza kana kadhalika fa innahu mustaghathu biman yasma'u wa huwa hayyun wa yaqdiru ala an yughithahum. To mu tsaya a nan, sa alama yawa insha Allah. Sai mu tashi inda ce wa kadhalika ijazatu talabil ghawth bi hadhihi فيما يستغيث المرء بمن هو يقدر على إجابة ما به من كرب Insha Allahu sai mu tashi akan wannan a darasinmu mai zuwa. As'alullah tabaraka wa ta'ala an yuqawwiya fi qulubina at-tauhid wa an yuqawwiya azimatana ala talabi ilmi at-tauhid wal baqa'i alayhi ila al-mamati. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan tauhidi wa akan sunnar ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.